Wanda ya sharing, Allah ba shi abin da yake nema saboda Sayyidina Rasulullah. Zan taimaka ma al'umman manzon Allah. Duk mutumin da yake so ya samu shashatau kasadin na yankan shakku ko kuma saɓani ko kuma maganin bindiga, abu ɗaya ne, amma duka yana wannan abubuwa. Zan faɗa maka yadda ake rarraba shi ya yi aiki, amma da izinin Allah. Da farko, idan kana son shashatau na yankan shakku wanda ba je ka dawo, majarraba, a samu farar takarda. Idan an samu farar takarda, a rubuta la'ilafi, amma kada a yi mata wasali. Kafa bakwai bayan sallar asuba ake rubutun, amma ba a yi ma kowa magana. Idan ka gama, sannan sai kai magana. Ko magana aka yi ma, sai dai ka ɗaga hannu. To, ina tabbatar maka da wannan laya ɗaya za ka yi ta, laya bakwai ne za ka yi ta. Duk laya ɗaya, duk wanda ka ɗauka ka ba, duk guda ɗaya tana aiki, duk guda ɗaya ka sadinci. In dai ba a yi magana ba, duk wanda ka ɗauka ka ba da, laya bakwai za ka yi, takarda bakwai. In ɗaya ka sa a jikinka, saboda tana saurin faɗuwa, tana da sammatsi sosai, in ɗaya ka sa a jikinka ta isa, in biyu ka sa ya isa, in wani ka samu kana iya bashi taimako ne saboda manzon Allah. Amma tsakanina da Allah da ya halicce ni, ta yankan shakku ne wannan. Kuma duk mai neman ka da niyyar zalunci, wallahi ba zai ganka ba. Kuma in dai tsotsai ne a hanya, albarkan manzon Allah in tana jikinka, Allah zai tsare ka, ba zai faɗa maka ba insha Allah. Kuma irin fitinan da ke tasowa ta riske ka, ko kuma wani abu na abin Allah ya kiyaye ya faɗo ma kwatsam, Allah zai tsare, albarkan manzon Allah. Sannan sai saɓani. Shi kuma saɓani ana yin ta ne a bayan sallan magarba, amma sai ranar Lahadi. Ana rubuta ta bayan sallan magarba. Shi kuma za a iya magana, za a komai. Ita kuma kafa ɗaya ake rubutawa, ita ma ba a yin wasali. Ka ɗaura a jikinka ko kuma ka sa aljihunka, albarkan manzan Allah. Wannan saɓani ce na yankan shakku, la'ilafin kenan. Sai maganin bindiga wanda take kasadin, albarkar annabi. Ran Lahadi shi ma ake yi a cikin ɗaki mai duhu, ba a yi ma kowa magana. Za ka shiga ka sai matakardarka da alƙalami, sai ka rubuta ta la'ila tun daga farkon ta ƙarshe, amma ba a yi mata wasali. Kana rubutunta a jikin takardar nan, kana ebo toka ta bindiga kana zubawa. Kana rubutun kana ebo toka ta bindiga kana zubawa, tana bushewa. Amma ka tabbatar da cewa ba wanda ya ga shiga ka cikin ɗakin nan, kuma ɗaki mai duhu, ka sa fitila, ba a magana sai an gama. Ana ɗauke lumfashi in za a yi rubutun. Duk idan ka ji za ka yi lumfashi, sai ka aje alƙalami, ka juyo da kanka haka sheɗa. Ana barbaɗa mata tokar bindiga. Kana rubutun kana ebowa, kana barbaɗa tokar bindiga. In ka gama, Allah taimake ka, in guda uku kai, in guda biyu kai, in guda biyar kai, albarkan Muhammadar Rasulullahi, idan aka zo gwaji, in Allah ya gaske an samu masu kyau guda biyu ko uku ko guda ɗaya sahihiya, albarkan manzon Allah. Wannan wallahi tallahi majarraban ne yanayi. In an gwada, albarkan manzon Allah, sai an samu biyan buƙata. Na ba da saboda tsariyar jiki, saboda Allah, saboda annabi, ba dan wani abu ba. Dan haka, dan Allah dan uwa, kar ka zo ka damu da tambaye tambaye. Ba kai ka sa ni in ba da ba, ka zo ka takura ni kana min tambaya, ba na so. Ko ka daman da kira, ko ka daman da surutai, ba na so. Na baka saboda manzon Allah, dan ka tsara jikinka. Ubangiji Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka zauna da ƙasar mu Najeriya lafiya. Allah ka mana haɗin kai, Kiristan da Musulmai. Allah ka sa mu riƙa mu'amala tsakanin mu da Allah. Ubangiji Allah ya fishe mu bakin duniya mai wuya. Ina ma kowa fatan alkhairi, masoya manzon Allah, ya sharan dan annabi.